Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka, tashar da take kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa da nasiha ga al'ummar musulmi. A wannan lokaci wannan tasha mai albarka za ta kawo muku yacce dai rikici yake ci gaba da ɓarkewa a cikin tafiyar Wahabiyawa, Salafawa, 'yan Izala, inda dangantaka a tsakaninsu take ci gaba da yin tsami, wanda ake ta yanzu magana ta koma ana ta mai da martani da musayar yawu da musayar ilimi tsakanin Sheikh Asadus Sunnah Izala da Sheikh Baffa Hotoro Salafiya, inda suke ta sa'insa a tsakaninsu a kan wata fahimta da kowanne yana ganin malaminsa yana kan gurguwar fahimta ne, shi ma yana kan gurguwar fahimta ne, inda da a tsakaninsu suke ganin sunan junansu, da wannan yana ganin wannan ɗan bid'a ne, wannan ma yana ganin wannan shine ɗan bid'a. Inda insha Allah yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu kawo muku bidiyon yacca Baffa Hotoro ya fito ya yi wa Asadus Sunnah, ya ƙare wa Asadus Sunnah tatas, ya nuna cewa shi Asadus Sunnah ba ma malami ba ne ba ma, bai kamata ya zama malami ba, ɗalibi ba ma balle ya zama malami, inda ya kawo wasu maganganu aka danna kaset ɗin Asadus Sunnah a kan raddin da ya yi musu, inda yanzu shi ma yake ƙara mayar masa da raddi. In Allah ya yarda yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu nuna muku ku ga yacca abu ya kasance. Kafin nan, idan ka san sabon zuwa, farkon zuwan ka wannan tasha kenan, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, ta yacce da zarar an ɗora sabon bidiyo za a ƙararrawa za ta kaɗa ma, za ta sanar da kai. Sannan a danna like kuma a yi sharing don al'umma su ji, su san halin da ake ciki. A yi sauraro da kallo lafiya.
Matsala guda ɗaya kawai zan kafa hujja da ita yanzu saboda lokaci. Malam Nura Musa cikin maganganunsa, kun ga wannan littafin sunansa Tamamul Minna fi Fiqh Qitalil Fitna. Ka gan shi nan. Tamamul Minna fi Fiqh Qitalil Fitna. To tunda suna magana ta magabata ne, ba sai mun koma kan sahabbai ba, bari mu dawo ɗabaka ta biyu, tabi'ai. Dan wannan kan ba ya faru a tarihi, ba wanda ya sai ya masa cewa ya faru. Kuma nan da duk abun bakin ciki galibi za ka ga yara ne ƙanana ake so a jefa su, to su muke jama hankali su ji tsoron Allah. Tambayar da Malam Nura Musa yi, amsa kawai ya kamata a bashi. Yanzu a wannan littafin a shafi na 109 nan gurin da ya kawo naqalu kalamin sahaba wa tabi'ina wa man tabi'ahum min ahli al-ilm fil kharijina ala hukamil muslimina, ya nakalto maganganun sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina da malamai. Lala ba su ba ne salaf din? Ba su ba ne salaf din? To da ya zo a nan gurin, gashi inda na sa alama nan gurin, wanda ke iya gani, sai ya ce wa qala al muallimi fi tankil, muallimi ya faɗa a cikin littafin sa at-Tankil a shafi na 93 da shafi na 94, cewa ya kana Abu Hanifa ta yastahibbu aw yujibu al-khuruj ala khulafa'i Bani al-Abbas. Al-Imam Abu Hanifa an haife shi hijira na da shekara 80, ya rasu hijira shekara 150. Yanzu shekara nawa baya duniya? Wajen shekara 1200. To a wannan zamanin Abu Hanifa yana daga cikin wanda yake ganin khulafa na Banul Abbas a lokacin yana ganin dole a tashi a yaƙe su, lima zahara minhum min adh, saboda abin da ya bayyana na zalunci gare su. Wa yara, yana ganin qitalahum, a yaƙe su ma khairin min qitalil kuffar, ya fi alheri ma a je a yaƙi kafirai a waje. To wannan ita ce tambaya ta ta biyu da zan gwama da Malam Nura Musa. A lokacin ya ce wa Abu Ishaq yunkiru zalika, Abu Ishaq yana ma Abu Hanifa inkari, sai ya ce wa kana ahlul ilmi mukhtalifina fi zalika. Kenan wannan matsalar matsala ce da tuntuni dama malamai salaf sun yi saɓani akan ta ko basi ma. Wannan ba muna maganan wai ka ga banna an yi baka yi inkari, a'a, abin da ya shafi ma a ce to tambayar da muke, Abu Hanifa dai shine na farko cikin malaman mazahibul arba. Da Allah, tun da salaf ake koyi da su a zamanin, akwai ɗabaka, akwai daidai shi a karatu, akwai sama da shi.
Sannan akwai ƙasa da shi ko? Wani malami ne ya taɓa kiran Abu Hanifa ya ce masa ba khawariji dan biɗa? Amsar da muke so kawai kenan ku bayar.
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah kuma ya gafarta zunubanmu. A ‘yan uwa, kama yanda muka saurari karatunmu da ya gabata jiya, akwai wasu gaɓoɓi guda uku waɗanda a kansu ne muka kai muka komo, muka ba da amsa ga wannan bawan Allah da ake kira da suna Musa Yusuf kan ƙalubale da ya jefo, yana nema a bashi amsa. Kun ga kuwa mutumin da ya nema a bashi amsa, kun ga ai bashi amsa ba laifi ba ne. Mutum ya nema da bakinsa ya ce ga tambaya, kuma har ya kira ta ƙalubale, kuma yana neman a bashi amsa. Kun ga ƴan uwa, ba zai zama laifi ba dan an tashi an bashi amsa gwargwadon wannan tambaya tasa. Wannan ba laifi ba ne, abu ne mai kyau, babu shakka, domin matsala ce ta ilimi, kuma al'amari ne mai girma cikin manya-manyan lamura masu mahimmanci, ko in ce masu haɗari ake magana kansu. Ana magana kan halaccin ɗaukan makami da yaƙar gwamnati, shine maganar da ake yi. Ita ce maganar da Asadus Sunna yake tattaunawa. Ya ce gashi Abu Hanifa ya ce yaƙar azzaluman shugabanni ita tafi ma wajabci sama da yaƙar waɗanda suke arna ne kafirai. Da ku je ku yaƙi arna kafirai, gara ku ɗebi makamanku ku yaƙi azzaluman shugabanni ko da musulmi ne. Ku yaƙi musulmin shugabanni, musulmi shugabanninku musulmi, ko da wato musulmi ne, in dai suna zalunci, to yaƙar waɗannan shugabanni azzalumai musulmi shi yafi wajabci sama da yaƙar kafirai. Ina fata muna fahimta, kama yanda Asad ya karanto ya ce haka akan wannan Abu Hanifa yake, sannan kuma babu wanda ya ba da fatawar cewa Abu Hanifa ɗan biɗa ne. To me sakamakon kenan? Wato wannan ra'ayin baya bid'antar da mutum. Ina fata muna fahimta. Dan ka ce a zo a ɗau makami a yaƙi gwamnati, ko ka ɗau makamin ka yaƙi gwamnatin saboda azzaluma ce, wannan abu bai taɓa kasancewarka ahlus sunna ba. Kana nan daram cikin ahlus sunna. Wannan shine saƙon da Malam Asadus Sunna yake so ya karantar da al'umma, kuma shine abin da yake tada jijiyar wuya a kansa, har yake zagin dattijai, manyan malamai ahlus sunna salafiyin, masu mutunci, masu kira zuwa ga tabbatar da zaman lafiya, masu kira zuwa ga abin da tafarkin ahlus sunna ya tanada ya ƙunsa. Tafarkin ahlus sunna ya tanadi wato biyayya ga shugabanni da rashin fito na fito da su da haramcin yaƙar su matuƙar musulmi ne, ko da sun kasance azzalumai. Wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu, ya ɗora hannunmu a kai, ya shiryar da mu zuwa gare shi. To, ‘yan uwa, ga abubuwa guda uku da suka gabata jiya, ina so mu ɗan koma gare su a gurguje don mu ɗora kan karatunmu na yau. A jiya, idan ba mu manta ba, abu na farko, wannan littafin da Asadus Sunna ya ɗaga, wannan littafi mai suna Tamamul Minna fi Fiqhi Qitalil Fitna. Shi bai faɗi ma sunan mai littafin ba, dan ina jin yana tsoron in ya faɗa za a ce masa ai ɗalibin Sheikh Muqbil ne. Sheikh Muqbil kuma ai abokin Nura Musa ya zo ya zage shi, ya lasafta shi cikin Almadakhila a nan masallacin Gadon Kaya Usman Ibn Affan.
Nan an zo an zagi Sheikh Muqbil ibn Hadi Al-Wadi'i, babban malamin hadisin nan, wanda in kace Sheikh Nasiruddin Al-Albani, babu wanda zaka goya wa Albani idan ba Sheikh Muqbil ba a ilimin hadisi a faɗin duniya ta Ahlus Sunna. Amma a nan masallacin Usman ibn Affan na Gadon Kaya, a nan aka zo aka zagi Sheikh Muqbil, aka ce dan madakhila ne. Nura Musa ne ya faɗi wannan maganar. To ni ban san me yasa Asadus Sunnah ya ɗaga littafin ya karanta sunan littafin, ya ƙi karanta sunan mawallafin littafin ba. Face idan ya faɗi sunan littafin ya ce Muhammad al-Imam ko Muhammad ibn Abdullah al-Imam, yana faɗin sunan an san shahararren ɗalibi ne na Sheikh Muqbil. Sai a ce to malaminsa ma kun ce ɗan madakhila ne, bare kuma shi kun ɗau littafinsa kuna karantawa. To sai Asadu wai shi ma wai ya koyi makirci, ya koyi wai ɓoye magana, ya koyi talbisi, ya koyi khiyana, ya koyi ha'inci. Wai shi ma wai sai ya ɓoye sunan littafin, wai kawai Tamamul Minna fi fiqhi qitalil fitna. To ba za ka faɗi sunan wanda ya rubuta littafin ba? Me zai hana ka? Ka ɗaga littafi, ka faɗi shafi, ka ce a buɗe shafi na 109, ka ce ga sunan littafin, ka buɗe ka karanto abin da mai littafin ya rubuta. Me ya hana ba za a faɗi sunan mai littafin ba? Kada sunan littafin yayi daidai da wani littafin, a je neman littafin, a je a siyo wani. Kaga sai ka faɗi sunan wanda ya wallafa wannan littafin, amma sai ka ɓoye. Wai kai ma ka koyi abin nan, ka koyi khiyana, ka koyi ha'inci. To mai littafin ɗalibin Sheikh Muqbil ne, Muhammad al-Imam ne, shine ya wallafa wannan littafin da Asadus Sunnah ya ɗaga. Abu na farko kenan. Abu na biyu, Asadus Sunnah da ya buɗe shafi na 109, kamar yadda muka yi bayani jiya, sai yayi irin wannan abin da wato ya tabbata cikin Bukhari da Muslim, Yahudawa sun yi lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce su ɗauko attaura a karanta, a duba a gani akwai rajamu a cikin attaura ko babu. Irin abin da Yahudawa suka yi a wancan lokaci, shi Asadu ya yi a wannan lokaci, shi Asadu ya yi a nan. Domin Asadu ya buɗe littafin, sai ya karanta headline, sunan fasalin. Fasali ne mai littafin ya ƙulla. Ya ƙulla fasali don ya kawo maganganun malamai magabata tun daga kan sahabbai da tabi'ai. Shafi na 109 ɗin nan, naqlu kalamis sahabati wat tabi'ina wa man ba'dahum, zuwa ƙarshen wannan unwani ɗin da ya rubuta. To sai Asadu ya wadatu da karanta unwanin kawai, sannan sai ya tsallake fasalin gaba ɗaya tas, ya tsallake fasalin, bai karanta komai ba, sai ya tafi can ƙarshe inda Muhammad al-Imam ya kawo ra'ayin Abu Hanifa, ya kawo maganar mu'allimi dan ta zama raddi ga Abi Hanifa. Wai nan kawai ya je ya karanta, sai ya rufe littafin, sai ya nuna musu cewa wannan fasalin an ƙulla shi ne ga baki ɗaya don a kawo maganganun magabata da suke nuna halaccin ɗaukan makami da yaƙar shugabanni, matuƙar shugabannin sun yi zalunci. To kun ga ƴan uwa, wannan abu da Asadus Sunnah yayi, babu shakka khiyana ce ilmiya, khiyana ce ilmiya, ha'inci ne Asadus Sunnah ya faɗa ciki. Dan haka ni abin da nake cewa, abin da Asadus Sunnah zai yi dan ya tabbatarwa da mutane gaskiya, wannan fasalin da ya karanta sunan fasalin, sannan ya tsallake ya tafi can ƙarshe ƙalal muallimi, idan gaskiya yake nema, dan Allah ya dawo ya sake karanta fasalin. Ku ce masa ba sunan fasalin kuke nema ba, ya karanta abin da mawallafin ya rubuta cikin fasalin. Asadu, ka yi wannan aikin don ka tabbatar mana da gaskiyar zance. Ina fata muna fahimta. Ka koma ka karanto wannan fasalin, shafi 2.5 ne, ba wani ɓata lokaci. Ka karanto don mutane su gwada su ga abin da na karanta ɗin nan shine abin da kai ma zaka karanto, ko wani abu ne daban ƙarya ne maka. Ina fatan ka fahimce ni, Asadu. Yanzu abin da zaka yi don ka tabbatarwa da mutane gaskiyar zance, ka koma ka karanta wannan fasalin da ka karanta headline ɗin, ka karanta sunan fasalin, ka ƙi karanta asar ɗin da aka kawo na sahabbai da tabi'ai da malamai ɗin.
Ka wuce can ƙarshe ka ɗauko maganar Abu Hanifa wacce Muhammad al-Imam ya kawo ta dan yayi mata raddi. Ina fatan ka fahimce ni. Dan haka in dai kana so ka tabbatar da wannan magana, ka zo ka karanta wannan fasalin dan ka kwaci kanka, ka zo ka karanta. Ina fatan muna fahimta. Mu dai mun karanta jiya kuma mutane sun ji abin da muka karanta. A ƴan uwa, wannan abu na farko kenan, al-khiyanatul ilmiya, ha'inci na ilimi da Asadu yayi lokacin da yake wato karanta wannan shafi na 109. Abu na biyu, ƴan uwa, mun yi wa Asadu karatu, mun fa'idantar da shi, mun ba shi wata fa'ida mai tsada wacce muke tunanin ba zai same ta ba da ba dan wato albarkacin Allah ya haɗa mu faɗa da shi ba. Da ba dan wannan tattaunawa tamu ba, bana jin Asadu zai samu wannan fa'ida. Wace fa'ida? Shine mun shigar da shi cikin al'aqidatu tahawiyya. Mun nuna masa abin da Imamu Tahawi ya rawaito na aƙidar Abi Hanifa wacce ya mutu a kanta. Shine Abu Hanifa ya bar wancan ra'ayi, inji Imamu Tahawi. Abu Hanifa ya sauka daga kan ra'ayin fatawar yaƙar shugabanni azzalumai. Abu Hanifa ya sauka daga kan wannan, ya dawo kan abin da Ahlus sunna suke kai, wala naral khuruja ala a'immatina wa wulati umurina wa in jaru. Ko da azzalimai ne, ba ma ganin halaccin yin fito na fito da su ko ɗaukan makami da yaƙar su, in ji Abu Hanifa. Akan wannan kuma ya koma ga Allah. Wannan ita ce maganarsa ta ƙarshe, kamar yadda Imam Tahawi ya rubuta aƙidar Abi Hanifa da kuma sahibaihi, shine Abu Yusuf da kuma wato abin nan Muhammad ibn Hassan Shaibani, Abu Muhammad, Abu Yusuf da kuma Abu Muhammad, sahiba Abi Hanifa. To ƴan uwa, wannan abu na biyu kenan, mun bawa wato Asadu kyautar wannan fa'ida. Mun fa'idantar da shi cewa wancan ra'ayi da yake jinginawa Abu Hanifa bai halatta ba, domin duk lokacin da malami ya bada fatawa kuma ya dawo daga baya ya janye ta, to bai halatta a ci gaba da jingina masa wannan fatawa ba. Abin da ya kamata shine a zo a yi bayani na ilimi na adalci, a ce ya ba da fatawa kaza, daga baya kuma ya janye ta, ya koma kan fatawa kaza. Ina fata ka fahimce ni, Malam Asadu. Wannan shine abin da ya kamata ka yi na adalci na ilimi. Kada ka jingina wa Abu Hanifa alqawl bi jawazil khuruj ala al-hukam idza zalamu aw in kanu ja'irina aw zalimin. Kada ka jingina wa Abu Hanifa wannan fatawa cewa Abu Hanifa yana da fatawar cewa wato a yaƙi shugabanni matuƙar azzalumai ne, ko da musulmi ne, in dai suka yi zalunci a yaƙe su, ai fito na fito da su. Bai kamata kai haka ba, sai ka gaya wa mutane cewa Abu Hanifa ya sauka daga kan wannan fatawa, ya koma fatawarsa ta ƙarshe wacce Imam Tahawi ya kawo cikin Al-Aqidatu Tahawiyya. Ina fata muna fahimta, yan uwa musulmi. Abu na uku shine mun jefa wa Malam Asadu wani ƙalubale. Mun jefa wa Asadus Sunnah wani ƙalubale, muka nemi ya ba mu amsa akan wannan ƙalubalen. Ƙalubalen da muka jefa wa Asadu shine, in dai yana so mu bashi amsa cewa Abu Hanifa ya ba da fatawar halaccin yin fito na fito da shugabanni azzalumai da ɗaukan makami da yaƙarsu, ya ce kuma yaƙarsu ma ita tafi cancanta sama da yaƙar arna, a yaƙi azzaluman shugabanni shi yafi wajabci. To in dai Abu Hanifa alaihi rahmatullah ya ba da wannan fatawa, kuma kana so ka san matsayarmu akan fatawar al-Imam Abi Hanifa, to ga abin da muke cewa, ga ƙalubalen da muke so mu ma mu baka ka ba mu amsa akai. Ƙalubalen mu gare ka shine, muna so kai mana bayani menene mauƙifinka, mecece matsayarka kan aƙidar Abi Hanifa cikin al'iman. Abu Hanifa aƙidarsa akan al'iman yana cewa al'amalu laysat min al'iman. A wajen Abu Hanifa ayyukan bayi ba wani ɓangare ba ne na imani. Ayyukan bayi ba sa cikin ajza'ul iman. Laysat ba'dan min al-iman wa laysat min al-iman. Ayyukan bayi da sallah da zakka da azumi da kuma ayyukan saɓan Allah duka ba su da alaƙa da imanin bayin. Ba sa ƙara imanin bayin, ba sa rage shi. Ina fata muna fahimta, domin dama ayyukan a'malul ibad laysat min al-iman. Ayyukan dama ba sa daga cikin imani. Ina fatan ka fahimce ni. Malam Asadu, menene mauƙifinka akan wannan magana ta Abu Hanifa? Kana tare da Abu Hanifa? Kana ganin wannan aƙida daidai ce? Ikhrajul a'mal min al-iman, wannan irja, wannan aƙida ta irja'i ta al-Imam Abi Hanifa. Kana tare da shi akan wannan aƙida ta irja'i ko baka tare da shi? Ka fahimce ni, Asadu? Idan kana tare da shi, to ka hutar da mu. Idan kuma baka tare da Abu Hanifa akan wannan aƙida ta al-irja, in baka tare da Abu Hanifa, to muna so da Allah kai mana bayanin ya aka yi, wacce hanya ka bi ka saba wa Abu Hanifa. Ta ya ka bi ka saba wa Abu Hanifa? Ya aka yi ka gano abin da Abu Hanifa ya faɗa ba daidai ba ne? Ya aka yi ka saba masa? Da wanne irin dalili, da wacce hanya ka bi kai kace al'amalu min al-iman, shi kuma Abu Hanifa bayan ya riga ya ce al'amalu laysat min al-iman? Idan ka ba da amsa, kai bayanin hanyar da ka bi ka saba wa Abu Hanifa, to wannan hanyar ita ce hanyar da muka bi muka saba masa lokacin da ya ba da fatawar halaccin yin fito na fito da shugabanni azzalimai. Hanyar da ka bi ka saba masa lokacin da ya ce al'amalu laysat min al-iman, ita ce hanyar da muka bi muka saba masa lokacin da ya ce wajibi ne a ɗau makami a yaƙi shugabanni azzalumai. Allah ya sa ka fahimce ni, Asadu. To, karatunmu na yau, ‘yan uwa musulmi, Asadu ya ce, shi ne tahaddinsa ma, shi tahaddinsa kenan. Ya ce a gaya masa, Asadu ya ce yana ƙalubalantar mu, a gaya masa wane ne cikin malaman da suka yi zamani da Abu Hanifa, sa'anninsa ko na ƙasa da shi ko na gaba da shi, wane ne ya ce Abu Hanifa ɗan bida'a ne akan ya ce a ɗau makami a yaƙi shugabanni? Akan Abu Hanifa ya ba da fatawar yaƙar shugabanni azzalumai, wane ne cikin malamai na zamaninsa ya ba da fatawar cewa Abu Hanifa ya yi khawarijanci, abin da ya faɗa khawarijanci ne, shi ba khawarije ne ko shi ɗan bid'a ne? Wane ne ya ba da wannan fatawar cikin magabatan da suka yi zamani da Abu Hanifa? Wannan shine ƙalubalen da Asad ya ce ya jefo, yana jira a bashi amsa. Ina fata muna fahimta. To wallahi da na ji ƙalubalen na Asadu sai da ce ashe Nura Musa ma ya ɗan fi Asadu hankali. Da ni ina ganin ƙalubalen Nura Musa akwai jahilci a ciki. To amma da na je na Asadu sai ya goge min, sai ya manta min wancan na Nura Musa ɗin. Kusan Nura Musa ya ce a gaya masa daga Ibnu Taymiyyah abin da ya sama. Wane ne ya ce bai halatta a yi al'inkarul alani ba ga shugabanni, ko wane ne ya ce duk wanda ya yi inkarul alani ɗan bida'a ne, daga Ibnu Taymiyyah abin da ya sama? Wannan magana ta Nura Musa, lokacin da muka ji ta mun yi mamaki. Mun yi mamaki don mun ga magana ce ta jahilci ƙwarai da gaske. Dan abin da ake cewa al-inkarul alani biɗa, shi inkarul alani ɗin biɗa ce aka ƙirƙire ta, waɗanda suka ƙirƙire ta kuma khawarijawa ne, in ji malamai. Ina fatan ka fahimce ni. Dan haka kuma wai mu gaya maka wanne malami ne daga Ibnu Taymiyyah abin da ya sama yayi magana kan bid'ar. To idan lokacin su ba a yi wannan bid'ar ba fa? Ai biɗa ce aka ƙirƙire ta, a lokacin su babu wannan bid'ar. Yanzu misali, kama mutum ne ya ce mana, kama 'yan maulidi ne su ce mana Daga Ibnu Taymiyya abin da ya sama, mu kawo musu inda aka ce bai halatta a yi bikin maulidi ba. In ba mu kawo ba, to bikin maulidi sunna ne. Shine fa misalin maganar shi wancan Nura Musa ɗin. Ina fata muna fahimta. Sai muka ce wa Nura Musa, al-inkarul alani da kuke yi, kuna ɗaukansa a matsayin ibada ce, kuna bautar Allah da shi, ko ba ibada ba ce? Idan kun yadda ba ibada ba ce, to sai mu ba ku amsa kan wannan ƙalubale na Nura Musa. Amma idan ya zama ibada ce, bai kamata a ce kuna bautar Allah da wani abu kuma ba ku san inda ya samu tushe a cikin littafin Allah da sunnar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Ai ku da kuke bautar Allah da abu, ku ne za ku zo ku kafa hujja ku tabbatar da samuwar abin a cikin addini. Ba wani ne zai zo ya tabbatar muku ba. Ku ne za ku kawo hujja. In ba ku kawo ba, sunan abin da kuke yi bid'a. Allah ya sa ka fahimce ni, Nura Musa. Wannan amsar da muka bawa Nura Musa kenan lokacin da Nura Musa ya yunkuro ya ce ga ƙalubalensa. To amma da na ji na Asadu, sai ya mantar da ni wancan na Nura Musa ɗin. Da na ji na Asadu, sai na manta da na Nura Musa. Yaya ne na manta da na Nura Musa? Shi abin da Asadu yake cewa, da Allah ƴan uwa ku ba mu aran hankalinku. Da Allah mu nutsu mu fahimci abin da Asadu yake nufi. Mu nutsu mu fahimci abin da bawan Allah ne yake nufi. Bari mu dan sake kunnawa.
Yunkiru zalika. Abu Ishaq yana ma Abu Hanifa inkari, sai ya ce wa kana ahlul ilmi mukhtalifina fi zalika. Kenan wannan matsalar matsala ce da tuntuni dama malamai salaf sun yi saɓani akan ta ko basima. Wannan ba muna maganan wai ka ga banna an yi baka inkari, a'a, abin da ya shafi ma a ce to tambayar da muke, Abu Hanifa dai shine na farko cikin malaman mazahibul arba. Da Allah, tun da salaf ake koyi da su a zamanin, akwai ɗabaka, akwai daidai shi a karatu, akwai sama da shi, sannan akwai ƙasa da shi. Ko wani malami ne ya taɓa kiran Abu Hanifa ya ce masa ba khawariji dan biɗa? Amsar da muke so kawai kenan ku bayar. In akwai malamin a kawo. Idan
Yawwa, to kun ji? Shi yasa nake so ya maimaita maganar ku ji. Ya ce a gaya masa wanne malami ne ya yi wa Abu Hanifa hukunci da cewa ɗan bid'a ne shi, domin ya ba da fatawar a ɗau makami a yaƙi shugabanni. To, Malam Asadu, idan kai wannan tambayar, sai zamana kana nuna mana cewa wato duk wanda ya faɗa cikin biɗa, to dole kuma biɗar ta faɗa kansa. Ba haka bane, Malam Asadu. Ba haka bane. Ɗaukan makami da yaƙar shugaba musulmi, wannan khawarijanci ne bittifaqi ahlus sunna. Ahlus sunna sun yi ijma'i cewa ɗaukan makami da yaƙar shugaba wannan mazhaba ce ta khawarijawa. Ga Abu Ismail al-Kirmani nan cikin wato ijma'us salaf, cikin ijma'us salaf fil i'tiqad. Gashi nan Abu Ismail al-Kirmani ya kawo ijma'in magabata kan cewa ɗaukan makami da yaƙar shugaba wannan khawarijanci ne, ba tafarkin ahlus sunna bane. To amma abin da nake so da kai, Malam Asadu, abin da nake so da kai yanzu, idan Abu Hanifa ya ba da fatawar a ɗau makami a yaƙi shugaba azzalimi, ya ce duk shugaban da ya zalunci a ɗau makami a yaƙe shi, sai malamai ba su bid'antar da Abu Hanifa ba, to wannan yana nufin ɗaukan makamin da yaƙar shugaban ba biɗa bane kenan, tunda dai ba a bid'antar da Abu Hanifa ba. Wannan ita ce fahimtar ka, Asadu? Wannan ita ce fahimtar Asadus Sunna. Shi yana ganin in dai ba a samu wanda ya bid'antar da Abu Hanifa ba, to abin da Abu Hanifa ya aikata ba biɗa bane. To kun ga Asadu bai fahimci cewa mutum zai iya aikata biɗa ko ya faɗi biɗa ya samu uzurin da zai hana a saukar masa da hukuncin cewa shi ɗan biɗa ne. In dai wannan ka'idar tana nan, in dai ka'idar cewa faɗar biɗa ko aikata biɗa ba shi kaɗai ne abin da ake kallo ba wajen yin hukunci kan mutum ya zama ɗan biɗa, in dai wannan ka'idar tana nan, to babu yanda za a yi kai wannan tahaddin, Malam Asadu.
In dai wannan ka'idar tana nan, to baka buƙatar ka ce mana mu kawo maka waye bid'antar da Abu Hanifa, domin dan ba a bid'antar da Abu Hanifa ba, wannan ba zai hana kuma fatawar Abu Hanifa ta zama khawarijanci ba. Abin da ya faɗa khawarijanci ne, amma shi ba a kira shi ba khawarije ba, kuma ba a mai da shi ɗan bid'a ba. Allah ya sa ka fahimce ni, Mala Asadu. Allah ya sa kuma ƴan uwa masu bin mu da sauraron mu sun fahimci abin da muke nufi. Ina fata muna fahimta, ƴan uwa musulmi. Kun ga wannan fahimta ta Asadu fahimta ce ta ƴan Haddadiyya. Asadu, kana so ka haɗa tsakanin saroriyanci da kuma haddadiyanci. Wannan fahimta ce ta ƴan Haddadiyya. Ƴan Haddadiyya su ne suke da fahimtar cewa duk wanda ya faɗa cikin biɗa to dole ya zama ɗan biɗa. Don haka shi ma Asad yana da wannan fahimtar cewa duk wanda ya faɗa cikin biɗa to dole ya zama ɗan biɗa. Don haka idan bai zama ɗan bid'ar ba, to ba cikin biɗa ya faɗa ba. Allah ya sa kun fahimta, ƴan uwa. Tunda Abu Hanifa bai zama ɗan biɗa ba da ya ba da fatawar a ɗau makami a yaƙi shugaba, to ɗaukan makami da yaƙar shugaba ɗin ba biɗa ba ce. Kun gane, Asadu Al-Haddadi? Asadu, ashe ɗan Haddadiya ne kai. Ashe kana da fikira ta Haddadiya. Eh, kana da fikira ta Haddadiya. Ina fata ka fahimce ni. Wannan kana da fahimta ta 'yan Haddadiya, baka riga ka zama ɗan Haddadiya ba, ka yi haƙuri. Ina nufin kana da fikira ta Haddadiya. Fikira ta Haddadiya, Asadu, shine kana ganin duk wanda ya faɗa cikin biɗa to ko dai ya zama ɗan biɗa ko kuma abin da ya faɗa cikinsa ba biɗa ba ce. Allah ya sa muna fahimta, 'yan uwa. Wato Asadi yana ganin idan ka faɗa cikin biɗa to dole ka zama ɗan biɗa, idan baka zama ɗan biɗa ba to abin da ka faɗa cikinsa ba biɗa ba ce. Allah ya sa kun fahimci wannan hausatawa. Domin ba wannan ce fahimtar ka ba, Asadu, meye ma'anar cewa a kawo maka wane ne ya bid'antar da Abu Hanifa? Ai in dai kana kan fahimta ta Ahlus Sunna, ai rashin bid'antar da Abu Hanifa ai bai shafi kasancewar abin da yayi biɗa ne ko ba biɗa bane. Ai abin da Abu Hanifa ya faɗa zai iya zama biɗa, amma shi ba a bid'antar da shi ba. A'a, Asadu, Asadu, Allah ya saka kana fahimtar wannan karatun nawa. Wallahi ƴan uwa, ina gaya muku, wallahi ba alfahari ba, kuma ba wai isgilanci ba, ba kuma zagi ba, ba kuma wata baƙar magana ba. Na rantse muku da Allah, na rantse da Allah, da abin nan Alhaji Balalau, Balalau shugaban ƙungiyar Izala, da zai yadda, na ɓangaren jihar Kaduna, da zai yadda mi masa list ɗin malaman ƙungiyar Izala da muke ganin a ya ba mu sunan Markazu Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, wata 3 kawai za mu sa su su yi daura, kawai za mu shirya musu ta wata 3, za mu yi musu karatu cikin usuli ahli sunna, za mu zaunar da su wata 3, wuri ne wanda zai ishe su. Za mu rubuta masa cikin waɗanda za mu rubuta sunayensu har da wannan abin nan Musa Yusuf. Wallahi ba izgilanci nake masa ba, ba izgilanci bane wallahi ƴan uwa, da gaske nake. Da Balalau zai yadda a ƙulla wannan abu yarjejeniya, mu bashi sunan malaman ƙungiyar Izala da muke ganin ya kamata ya ba mu su wata 3 kawai, za mu yi musu daura ta wata 3 a markazin Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. Ina fata muna fahimta. Cikin su a ba mu hadda Asadu ɗin nan. Wallahi ƴan uwa, in dai suna da kyakkyawan niyya, to mu kuma da taimakon Allah wallahi za mu yi ƙoƙarin fahimtar da su aƙida ta ahlus sunna da kuma tafarkin ahlus sunna. Kuma da taimakon Allah za mu karantar da su karatu wanda muka je muka yi a hannun malamai, wanda zai taimake su su gane menene mu'taqadu ahli sunna wa ma huwa manhaju ahli sunna. Za mu yi tarkizi sosai wajen karantar da su fi sabilillahi. Kuma ko kwandala ba ma buƙata daga wajen Balalau. Ina fata muna fahimta, ko kwandala ba ma buƙata daga wajensa. Za mu karɓe su kyauta wata 3. ‘Yan uwa salafawa nan za su haɗa sisi, taro da sisi da kwabo, za a haɗa, za a ci da su, za a sha da su. Kawai su zauna mana a markazin Sheikh Islam Ibn Taymiyyah wata 3 kawai.
A wata ukun nan za mu shirya musu littattafan da insha Allah za su fahimci da'awa ta Ahlus sunna, kuma za su fahimci tafarki na Ahlus sunna. Wallahi ba izgilanci nake ba, ƴan uwa. Ba wasa nake ba, kuma ba izgilanci nake musu ba. Da za su yi haka, wallahi za su fa'idanta yanda ba kwa zato. Za su fa'idanta wallahi da gaske. To amma Bahaushe yana cewa girman kai rawanin tsiya. Girman kai kenan rawanin tsiya. Haka kawai daga mutum ya iya tada baki, ya iya jan baki ya fassara, ya san yayi bari da biba, yayi kaza, yayi kaza, ya san abin nan jalasa wa qa'ada wa zahaba wa qama wa saraka. In ya san waɗannan fi'ili madi da mudari'i, shikenan sai a abin nan ɗinsa a izala, sai a fitar da shi babban malami. Wallahi da ka iya jan baki, azumi ya zo sai a ce to an tura ka tafsiri gari kaza. Ƴan uwa, gaskiya ya kamata mu ji tsoron Allah. Zancen sunna da tafarkin Ahlus sunna ba maganar wasa bace. Ba maganar wasa bace, babbar magana ce. Babbar magana ce wacce take buƙatar a zauna a fahimce ta. A zauna a fahimce ta, a yi karatu fi sabilillahi, a yi dan Allah. A yi dan Allah. Kada ka ce tunda dai mu ne, ni yanzu shekara ta 10 ina karantarwa, a zo a ce mun wai ban fahimci tafarkin Ahlus sunna ba. A'a, kada kai girman kai. Kada kai girman kai. Girman kai rawanin tsiya. Ina fata muna fahimta. Girman kai rawanin tsiya. Dan haka shawarar da muke ba waɗannan ƴan uwa, wallahi jiya na zo na yi bayanai, ina ta zafi, ina ta faɗin maganganu. To abin da ya ja haka shine wato bayanan, ko in ce maganar Asadu ɗin ce ta ɓata min rai. To amma wallahi da na koma na nutsu sai na ga wallahi mutanen nan ababen tausayi ne. Wallahi ababen tausayi ne, ba ababen ma a ji haushinsu ba ne bare a yi musu kakkausar magana. Duk abin da suka faɗa ya kamata a jure, a ba su amsa cikin ruwan sanyi. Ai addu'ar kuma Allah ta'ala ya buɗe ƙirajensu, Allah ya ba su damar fahimtar abin da ake gaya musu. Wannan shi nake ganin usulubin yanzu da ya kamata ya dace da waɗannan mutanen. Da ina ta ɗaukan abin da zafi, ina ganin in aka yi musu da zafin za su fahimta ko saƙon zai fi isa. To amma sai na ga ka annahum humurun mustanfira farrat min qaswara. Ina fata muna fahimta, sai ƙara bazama suke yi. To yanzu za mu canja usulubi, yan uwa. Za mu canza usulubi, za a dinga yi cikin ruwan sanyi. Mutanen nan muna fatan Allah ya buɗe ƙirjinsu su fahimci saƙon nan. Maganan nan da ake yi wallahi ba ta wasa ba ce, ‘yan uwa. Maganganun da suke suna da haɗarin gaske. Ba tafarkin Ahlus sunna ba ne, ba aƙidarsu ba ce, ba addininsu ba ne. Bainana wa bainakum kutubus salaf. Ga littattafan magabata ɗin nan su yi hukunci tsakaninmu da ku. A ɗauki makami a yaƙi gwamnati, Asadu. Asadu, yanzu mu a nan Najeriya ko za a iya ba da wannan fatawa a wani gari a goyi bayanka? Yanzu a nan Najeriya, Asadu, za ka iya yin tunanin za ka kawo wa mutane fatawar cewa ya halatta a ɗauki makami a yaƙi gwamnati a Najeriya, kuma a arewacin Najeriya? Malam Asadu, abubuwan da suka faru a ƙasar nan, shekara nawa ana fama da fitinar ɗaukan makami da yaƙar gwamnati? Rayuka nawa ne suka salwanta? Wanne irin adadi na dukiya aka yi asara? Mata nawa ne aka kashe wa mazajensu? Yara nawa aka mayar abin nan marayu? Ina fata muna fahimta. Wace irin asara ce ba a tafka ba a sanadiyar ɗaukan makami da yaƙar shugaba? Abinda Ahlus sunna suka fito suka yi bayanin cewa wannan ba addini ba ne, ba addinin Allah ba ne, ba tafarkin Ahlus sunna ba ne. Malam Asadu, ga littafi a hannunka har ka karanta fasalin, amma duk ka tsallake maganganun magabata ka je can ƙarshe ka kawo shubuha da aka ba da amsa a kanta. To Asadu, ba wai maganar zafi nake maka ba, ba kuma abin nan ba, a'a, magana ce cikin ruwan sanyi. Abin da muke buƙatar ka da shi, ka zo ka gaya mana mecece matsayarka akan maganar Abu Hanifa da ya ce al'amalu laysat min al-iman. Kana tare da Abu Hanifa cikin fitar da ayyukan bayi daga imani? Kana tare da shi akan aqidatul irja ko baka tare da Abu Hanifa?
Idan baka tare da Abu Hanifa akan aqidatul irja, to ka gaya mana ta wacce hanya ka bi ka saba wa Abu Hanifa. Wannan hanyar da ka faɗa, bayan ka yi mana bayani, za mu tabbatar maka da cewa ita ce hanyar da muka saba wa Abu Hanifa kan fatawar a ɗauki makami a yaƙi gwamnati. Ina fatan ka fahimce ni, Asadu. Sannan abu na biyu, Mala Asadu, gashi mun kawo maka cikin al'aqidatu tahawiyya. Idan Balalau ya yadda kuka zo nan abin nan markazi Ibn Taymiyyah, cikin littattafan da zamu yi muku akwai wannan al'aqidatul wasitiyya din. Kuma zamu karantar da ku sharhin Ibn Abil Izz al-Hanafi. Sharhin Ibn Abil Izz al-Hanafi shi zamu karanta muku. Kuma sharhi ne Qayyim, sharhi ne mai amfani sosai. Zamu tirke ku wata 3. Zamu tirke ku wata 3, zamu yi muku karatu na wato sharhul aqidatut tahawiyya da wasu littattafai waɗanda nan gaba idan aka yadda da ita wannan yarjejeniya, za mu fito mu gaya muku littattafan da za ku mallaka in Allah ya yadda. Abin da nake cewa shine, Asadu, yanzu mu abin da muka jefo maka shine, Asadu, za ka fito ka gaya mana mecece matsayarka akan maganar Abu Hanifa da yace yajuzul khuruju, da yace al'amalu laysat min al-iman. Da Abu Hanifa yace ayyukan bayi ba sa cikin imani, meye matsayarka akan wannan? Bayan mun maka wannan kuma mun gaya maka cewa Imam Tahawi ya rawaito cikin Tahawiyya cewa al-Imam Abu Hanifa ya sauka daga kan wannan magana, ya koma kan aqida ta Ahlus sunna, wala nara al-khuruj ala a'immatina wa wulati umurina wa in jaru. Ina fata muna fahimta, yan uwa. Dan haka magana ce cikin sauƙi, in Allah ya yarda za a warware ta cikin saukin gaske. Dan haka kalubalen da kai, Asadu, na cewa a gaya maka wane ne ya bid'antar da Abu Hanifa, mun baka amsa. Mun baka amsa. Mun baka amsar cewa fadawar Abu Hanifa cikin abin da yake bid'a ne baya lazimta kuma a yi masa hukunci da bid'a. Maganar da ya faɗa tana nan bid'a ce har abada. Ɗaukan makami da yaƙar gwamnati bid'a ce, khawarijanci ne har abada. Maganar tana nan. Kai ba iyakacin ɗaukar makami ba, sukar shugabanni akan mimbari da sunan wai ana yi musu nasiha ko ana jan hankalinsu, a Sheikh Ibn Usaimin ya fito ƙarara ya ce wannan ma khawarijanci ne, kai shi ne ma ainihin haƙiƙanin tafarkin khawarijawa. Daga nan Zulkhuwaisira ya fara khawarijanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga nan khawarijawan da suka biyo baya suka yi koyi da shi wajen wannan al-inkarul alani, yin inkari a bayyana ga shugabanni, daga bisani sai a kai ga ɗaukan makami a yaƙe su. Fatawar Sheikh Salih Al-Usaimin mun sha karanta ta anan cikin ta'aliqat ɗin da yayi wa wannan littafi na Ash-Shawkani, wannan littafi na Shaukani, wannan littafi na Shaukani mai suna Raf'ul Asatin fi Hukm al-Ittisal bis Salatin. Wannan littafi na Shaukani a shafi na 33 mun karanta fatawar Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Usaimin. Dan haka, Mala Asadu, ina ganin mun gama amsa duk abubuwan da kake buƙatar a amsa maka. Abinda kawai ya rage shine wata gaba da ka faɗa, ita ma gaskiya ya kamata a baka amsa a kanta. Bari ku ji ta.
Albani Allah ya jarrabu wani mutane da wani mutum a garin Zamfara, sunansa Sa'idu Mai Kwano. Gashi nan dai ka san Bahaushe ya ce akwai tsoho akwai dattijo. Shi dattijo shine wanda koda matashi ne in yana da maganar da ya san ya kamata. Ba Bahaushe a garin Zamfara sunansa Sa'idu Mai Kwano. Gashi nan dai ka san Bahaushe ya ce akwai tsoho akwai dattijo. Shi dattijo shine wanda koda matashi ne in yana da maganar da ya san ya kamata. Ba Bahaushe yana ɗaukar sa matsayin dattijo ba. Tsoho kuma wanda ko gashi da furfura in bai san ya kamata ba, dattijo ne ko tsoho? To tsoho ne. Abin da yasa zan ba da sako.
Malamin da suke ji da shi, Sheikh Rabi, suke takama da shi. Kuma na rantse da girman Allah, duk ranar da aka samu wasu marasa kunya a Najeriya suka fito suka hau kan Malam Abubakar Gumi da sunan salafiya, na rantse da Allah ni kuma lokacin mutum sai ya gane kowa ya uban shi bai karatu ba. In na tashi ba kai zan hau ba, wanda kake takama shi zan ɗauko in buga da ƙasa wallahi.
To ‘yan uwa, kun ji dai wannan bawan Allah. Na farko dai kun ji maganganu na rashin ladabi, na rashin tarbiyya da yake yi ga dattijan da yake sa'an mahaifin da ya haife shi. Ina nufin Malam Sa'idu Mai Kwano. Malam Sa'idu Mai Kwano hafizahullah, Allah ya kiyaye shi, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa sabati, Allah ya ƙarfafi gwiwarsa, Allah ya kyautata ƙarshensa, Allah ta'ala ya gina masa gida a cikin Jannatul Firdausi. Wannan addu'o'i muna yi wa Malam Sa'idu daga cikin zukatanmu. Muna yi masa, kuma muna yi masa kyakkyawan zato, bawan Allah, dattijo, nagari, malami mai karantarwa, mai kira zuwa ga sunna, mai haƙuri, mai juriya. Muna kuma yi masa kyakkyawan zato, mai ikhlasi, mai yi dan Allah. Mai yi dan Allah, mai ikhlasi. Kana ganin kai abin nan Malam Asadu, kana ganin shi Malam Sa'idu ya rasa gurbi ne a ƙungiyar Izala? Kana ganin Malam Sa'idu da ya shiga ƙungiyar Izala, abin da ake yi na neman duniya da ita ƙungiyar Izala ɗin, kana ganin Balalau zai kamo kafar Malam Sa'idu da ya sa wannan a gaba? Ina fatan ka fahimce ni. Ba wannan ne shi a gabansa ba, shi yana so zai karantar da mutane abin da ya samu cikin littattafai na aƙida ta Ahlus sunna da tafarkinsu. Ko da duka sa'anninsa ko kuma abokansa ko kuma waɗanda suke wato sun yi karatu tare ko sun yi zama tare, ko da duka za su ɓata da shi, ko da duka za su rabu da shi, Malam Sa'idu Mai Kwano shi bai damu da wannan ba. Shi yana so ya wanye da Allah lafiya ne. Malam Sa'idu Mai Kwano yana so ya wanye da Allah lafiya ne, kyakkyawan zaton da muke masa. Shi yasa ya tsaya ya duƙufa, babu abin da yake yi sai karantar da al'umma abin da yake cikin littattafai na Ahlus sunna. Amma duk abin da ba haka ba babu ruwansa, kuma duk inda ya ga munkari sai ya yi magana. Dan ba wanda yake jin tsoro, Allah kaɗai yake tsoro. Wannan dattijan da kake gani, Allah kawai yake tsoro, dan Allah kawai ya san wato zai iya amfanar da shi ko ya cutar da shi. Allah kawai yake tsoro. Da wannan furfura tasa ya doshi kabari, ya tsaya kuma yana tsoron wane da wane, kaga ai wannan ita ce cikakkiyar asara. Mutum ya haura shekara 70 kuma ya tsaya yana tsoron ababen halitta, ya fara jin ƙanshin kabarinsa. Malam Sa'idu Mai Kwano ya riga ya haura shekara 70, dattijo irin wannan, kaga ai ba zai tsaya maka abin nan ba. Ya riga yanzu ya naɗe kafar wando, lahira ya dosa, Allah ya dosa, yana so ya haɗu da Allah lafiya ne. Shi yasa ba ruwansa da cewa wannan abokinsa ne ko wancan abokinsa ne. Allah yake neman yadda, neman yaddar Allah yake yi. Da haka duk abin da yake na gaskiya ne zai faɗa ko akan wane ne. Ina fata ka fahimce ni, Asadu. Kai kuma ka ci gaba da neman yardar su Balalau ɗin. Ka ci gaba da neman yardar su Balalau, za su kusantar da kai, za su baka kaza, za su baka kaza, za su yi maka albashi, za su yi maka kaza, za ka samu abubuwan da kake buƙata na yau da gobe na rayuwar duniya. Tunda kai yanzu matashi ne, kana ganin da saura, to ka samu wuri ka share, ka zauna, ka nemi yardar su Balalau su maka albashi duk wata su dinga biyan ka. Amma shi Malam Sa'idu Mai Kwano yana neman haɗuwa da Allah ne. Ina fata muna fahimta, ƴan uwa. Don haka maganar da take da akwai shine faɗin waɗannan lafuza da kake yi, tsoho ko kaza ko kaza, duk zage-zage ne. Amma in ka isa, Asadu, ka kawo abu guda ɗaya da zaka kama Malam Sa'idu Mai Kwano da shi, ka ce babu shi a cikin littattafan magabata, babu shi a littafin Allah, babu shi a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka kawo wannan abu guda ɗaya.
Amma mutum sa'an mahaifin da ya haife ka, kana yi masa rashin kunya, kana zaginsa, kana faɗin maganganu na ɓatanci, kana ce masa tsoho. Wai har Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali dake baka san waye Sheikh Rabi ba, baka san waye Sheikh Rabi ba, baka san waye Sheikh Rabi ba. Shine uzurinka. Mune maka uzuri da jahilci, wallahi mune maka uzuri da jahilci. Wai zai ɗau Sheikh Rabi zai buga da ƙasa ko zai maka da ƙasa. Yanzu shi yana gadin Malam Abubakar Gumi. Duk wanda ya taɓa Malam Abubakar Gumi, to shi kuma zai ɗau Sheikh Rabi zai buga da ƙasa. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Yanzu wannan wani irin jahilci ne, Malam Asadu? Yanzu wannan karatu ne ko dabanci? Yanzu wannan karatu ne, ilimi ne ko dabanci ne wannan? Yanzu Malam Abubakar Gumi ya taɓa karantar da al'umma cewa duk aka yi masa raddi a ɗauki wanda ya masa raddi ɗin a buga da ƙasa? Yanzu Malam Asadu, duk malaman sunna ma da aka taɓa yi a duniya, wane ne bai fito ya ce idan aka ga maganarsa ta saba wa littafin Allah da sunnar manzon Allah ai jifa da ita ba? Ba haka duk a'immatul arba'a suka faɗa ba? Su Imamu Malik, Imam Ash-Shafi'i, Imam Ahmad, Abu Hanifa, duk waɗannan malamai ba haka suka zo suka faɗa ba? Idza sahha al-hadithu fa huwa madhhabi, idza sami'tum minni qawlan yukhalifu ma sahha an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fadribu biqawli al-ha'it. Ba haka waɗannan malamai suke cewa ba? Malaman sunna ba cewa suke idan aka ga wata maganar su suna ba da cikiya ne? Malaman sunna suna ba da cikiyar cewa duk inda aka ga kuskuren su, sun yi maganar da ta saba wa littafin Allah da sunnar manzon Allah, ko sun yi maganar da ta ci karo da wani dalili na addini, suka ce a ɗau maganar su a yi jifa da ita, a ɗau dalilin addini a yi aiki da shi. Amma wa kai Asadu, wai kana jira wai a ce za a yi wa Malam Abubakar Gumi raddi? In dai aka ce za a yi wa Malam Abubakar Gumi raddi, to kai kuma za ka zo za ka ɗauki Sheikh Rabi za ka buga shi da ƙasa? Yanzu Asadu, wannan irin jahilci ne wannan? Wannan irin dabanci ne wannan da sunan ilimi? Me yasa ba za mu tsaya mu nutsu ba ne mu yi abin cikin nutsuwa? Ni na ga na biye maka cikin wancan usulubin na hauka, ba za mu kai ga inda ya kamata a kai ba. Ba za mu kai ga inda ya kamata a kai ba. Za ku ci gaba da fantsamawa da firgita. To yanzu ni ina so in canza usulubi ne, ko Allah zai sa mutanen nan su tsaya su nutsu su saurari abin da nake faɗa. Ko Allah zai sa su nutsu su saurari abin da muke faɗa. Yanzu Asadu, wannan ita ce sunna? Yanzu misali, idan Sheikh Rabi Ibn Hadi Al-Madkhali yana da maganar da ta saba wa littafin Allah, ta saba wa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta saba wa fahimtar magabata, yanzu Asadu ba za ka yi wa Sheikh Rabi raddi ba, sai an taba, sai an yi wa Malam Abubakar Gumi raddi? Ai in dai Sheikh Rabi yana da kuskure wanda ya saba wa tafarkin magabata, ya saba wa littafin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai ba sai mun yi wa Malam Abubakar Gumi raddi ba. Ai ba biki ba ne, ai addini ne wannan. Ba biki ba ne sai ka taba malami na sannan ni in taba naka. A'a, ni ko baka taba malami na ba, in dai na ga kuskure cikin maganganun malaminka, zan yi bayani. Zan ce abin da malaminka ya faɗa ya ci karo da ayoyin Qur'ani, ya saba wa aqida ta Ahlus sunna. Ni ko baka taba malami na ba. Wanne irin dabanci ne wannan? Asadi, ya kake shigo da dabanci cikin al'amuran addini ne? Sai ka tuna min da abin nan, tsarin 'yan daba ɗin nan. Kun san 'yan daba suna cewa duk wanda ya taɓa ɗan unguwarmu, to in muka zo 'yan unguwarsu su ma sai sun ji a jikinsu. To Asadi bai manta da wancan usulubin na 'yan daba ba na da. Wallahu a'lam, mai yiwa shi wannan bawan Allah a da can ya ɗan taɓa wani abu na wannan ɓangare, kama yadda na samu labari. Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta masa. To ya ɗauka har yanzu ana cikin wannan tsarin na wancan lokaci, na lokacin 'yan daba. Da unguwa kaza da unguwa kaza akwai saɓani tsakanin 'yan dabar wannan unguwa da 'yan dabar wannan unguwa. 'Yan dabar unguwa kaza za su kai hari zuwa ga wannan unguwar. Duk wanda suka gani a unguwar sai su hau da duka da sara.
To su ma 'yan dabar unguwar ba in suka dawo suka samu labarin cewa an kawo hari unguwar tasu, an taɓa mutanen unguwar, su ma sai su ɗebi makamai sai su kai hari waccan unguwar kan mai uwa da wabi. Ce mai sun je ramuwar gayya. Malam Asadu, shi addini ba irin wancan tsari ne na 'yan daba ba. Ba sai ka jira an taɓa malaminka ba. A'a, ba tsarin ba wannan ba tsarin 'yan daba ba ne. In dai kaga kuskure cikin maganar kowane malami ne a faɗin duniya ya saɓa wa littafin Allah, ya saɓa wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba sai ka jira an taɓa malaminka Malam Abubakar Gumi ba. Sannan Malam Abubakar Gumi bawan Allah, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Yanzu Malam Abubakar Gumi ne ya ɗora ka akan cewa duk wanda ka ga ya masa raddi to ka ɗauki malaminsa ka maka da ƙasa? Ko Malam Abubakar Gumi shi ma yana cikin malamai masu tawadu'u, masu tsoron Allah, masu cewa a kwatanta maganganunsu da littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk maganar da aka samu cikin maganganunsu bata dace da littafin Allah da sunnar Manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, a ajiye musu kayarsu. Yanzu Malam Abubakar Gumi, ai wannan ɓatanci ma kake yi ga Malam Abubakar Gumi ɗin. Kai kana ganin kana bashi kariya. Kai Asadi kana ganin kama kana bada kariya ne ga Malam Abubakar Gumi, amma haƙiƙanin gaskiya Asadu kayi mugun ɓatanci ga Malam Abubakar Gumi.